Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Muhriz da Kairi suka iso sabon gidan da suka koma. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Wifi? Me hakan? Da gudu za ki kwasa Haruna na kallon ki? Kairi ta dube sa tana zumbura baki take faɗin, "Ya MB, na ƙosa ne in ga inna." Harara ya aika mata yana sakinta ta fita. Shi ma ya fita yana rufa mata baya. Suka jera zuwa cikin gidan, Haruna kuma ya tsaya ciro mata kayanta daga boot ya shiga da shi. Lokacin da suka shiga ciki, da Inna Salaha ta kedi Kairiya ta yi tozali, innan ta saki guda tana faɗin, "Ga amarya, ga amarya, lale barka da zuwa. Yanzu na gama cigiyanki aka ce kuna hanya yau zaki dawo." Cewan Inna Salaha cike da fara'a, Kairi ta isa wajenta tana faɗin, "Sannu inna, ki ce kin zo ganin gida kenan. Ai ko ga mu mun iso mun sha hanya." Inna Salaha za ta yi magana, idanunta ya sauka a kan Muhriz Bukar Abba da ke tsaye yana duban su. Ganin sun haɗa ido da Inna Salahan ya isa wajen yana risinawa ya gaida ta. Ta kwashe baki tana amsa gaisuwan cike da fara'a take faɗin, "Ki ce ma da angon kuke tafe, sannunku da zuwa, yaro Allah ya sa albarka. Ya kawo muku zuri'a masu albarka, ai ta haƙuri da juna. Dan Allah zaman tare sai da haƙuri, a kuma riƙe amana, a yi haƙuri da ƙuruciya, don ummukum akai ƙuruciya. Sai da haƙuri, ka ji ko? Allah ya sanya alheri." "Amin inna, mun gode sosai." Cewan Muhriz Bukar Abba yana duban Kairiya da ta aika masa harara jin yadda ya buɗe baki ya amsa magana babu ko kunya. Kairiya ta yi gaba zuwa ƙofar da take kyautata zaton na babban falon gidan ne. Da sallama ta shiga tana kwaɗa kiran, "Inna, inna, gani mun iso." Inna da ta fito daga wani ƙofa ta shigo cikin falon sai ta yi tozali da Kairiya da har ta yi jifa da gyalenta bisa kujera, ta aika mata harara tana faɗin, "Ummu, wannan kira haka sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Ba dai tare kuke da shi kike wannan kara ɗin ba?" "Tare muke inna, gashi nan a bakin ƙofa zai shigo yanzu." "Amma ko baki da hankali Ummu, shine ba za ki sanar da ni ba, ya yi miki kyau." Sallaman da Muhriz ya doka daga bakin ƙofar shigowar falon ya sa inna barin wajen da sauri don zuwa ta ɗauko mayafi. Kairiya ta amsa sallaman nasa tana faɗin, "Bismillah ya MB." Lokacin da ya shigo idanunsa fes akan Kairi da fuskanta ke nuna zallan farin cikin sabuwar duniyar da suka shigo. Don waje ya tsaru kam, ya ci aljannar duniya kamar yadda Ruki ta faɗi. Ya aika mata harara murya ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Dama haka kike yawo a gidan babu ɗan kwali, ni ne ake wa rufe-rufen jikin kenan ko baby?" Kairi za ta yi magana sai inna ta fito, hakan ya sa ta yin shiru. Muhriz ya risina ya gaida inna tare da yi mata Allah ya sanya alheri na tarewa a sabon gida. Inna cike da kunya ta amsa kafin ta maida dubanta kan Kairiya tana faɗin, "Ummu, maza zai ki kawo masa abinci mana, kin tsaya sai raba idanu kike." Tire mai ɗauke da plate da aka zubo dambun nama sai lemu da ruwa ta aje tana faɗin, "Bismillah ya MB, I'm full baby. Babu abin da zan iya ci." Ya furta yana bin ƙirjinta da kallo saboda yadda ta rankwafo suka fito sosai yake ganin su. "Gaskiya inna ba za ta ji daɗi ba, don abinci ta ce a kama, na ce mata mun ci a hanya. Me yasa baki gaya mata mun je gida ba ne kika mata ƙarya?" Ni ba zan iya wannan rashin kunyan ba. Kafin Muhriz ya yi magana, Aliyu ya shigo ya nufi Kairi da gudu. Suka runguma juna tana faɗin, "I miss you my brother, ya sabon gida?" "Sabon gida mai daɗi, su Anti Nabila ma sun zo tare da mamansu." Aliyu ya yi magana da tsananin fara'a. Shi sam idanunsa ya rufe bai ga Muhriz ba. "To sun kyauta, zan kira Nabi ɗin anjima. Ba ku gaisa da ya Muhriz ba, kana ta faman surutu." Kairi ta yi maganan tana nuna wa Aliyu MB Bukar da ke zaune. Daga haka ya yi sallama da ita kan cewa zai dawo da daddare, ta raka shi bakin gate. Sai wajen 9:30 Haruna ne ya kawo sa. Har falon malam ya shiga suka gaisa yi masa murnar tarewa a sabon gida. Bai wani jima ba ya gama cin abincin da ya mata da ya sa ta mai, ya mata sallama ya wuce bayan ta yi masa rakiya har bakin gate. Ya bata light kiss a kumatu kafin ya fice. Ta juya tana shafa wajen, wani lallausan murmushi na ƙwacewa a saman face ɗinta. Bayan kwanaki 4, Muhriz Bukar Abba kwanansa 4 kacal ya wuce Abuja. A ranar ne kuma mai gyaran jikin da Momi ta ɗauko tun daga Maiduguri aka biya mata kuɗin jirgi ta iso. Haruna shine ya ɗauko matar mai suna Hajja Gana daga airport.
Na Kano zuwa Zaria. Amarya, ki gode wa Allah da ya miki wannan baiwa, akwai ki da kyau da kuma kyan skin, wanda idan kika amshi gyaran da zan miki, gaskiya mijinki zai sake matowa akan ƙaunarki. Hajiya ta ce a miki gyara mai kyan gaske ta yadda daga nan har ki haihu ba za ki buƙaci sabon gyara ba, sai kuma na haihuwa. Don haka ki shirya da kyau, daga gobe za mu fara gyara. Ba ki da yawo sam sam, wannan shine tsarin aikina. Washe gari, oyoyo Ruki, barka da isowa, cewan Kairiya da ke tsaye gaban mirror. Fitowanta daga wanka kenan around 9:30 a.m. Rukayyan ta saki baki tana ƙarewa tsaruwan ɗakin da yake mallakin Kairin a yanzu kallo. Ta ƙaƙaro murmushi tana faɗin, "Amarya, har kin ɓare sheƙin amarcin tun ba a fara gyaran ba. Ko da yake mai yiwuwa ma har kun samu ɗan baba. Dan na san dai wannan angon naki tashin Turai ba zai zuba miki ido har kawo yanzu bai ɗanɗani zumar ki ba, tunda ya san kin zama tasa." Ta ƙare maganan tana kyaɓe baki da sake sanya idanunta cikin na Kairi da ke jifar Rukayyan da wani lallausan murmushi. Kafin ta buɗe baki tana faɗin, "Ruki kenan. Haka dai kika faɗi, amma ki sani shi ba irin wannan soyayya yake min na kwaɗayi da zalaman kau da sha'awa a gare shi ba. Ni babu abin da ya shiga tsakanina da shi, amma idan kin yarda." Damn, wani abu ya daki zuciyar Rukayya. Ji ta yi kawai a zuciyarta cewa gugar zana Kairin ta yi mata akan abin da ya shiga tsakaninta da Aminu a baya. Sai ta tsuke fuska tana duban Kairin ido cikin ido take faɗin, Me kuma ya kawo gugar zana, Beauty? Na gani ma ƙaddara ce ta sauka a kaina har ya kawar da sha'awar nasa a kaina a wancan lokacin. Allah ya sani ban bisa don ya yi lalata da ni ba, me abin gori a nan? Daga tsokana Ummu?" Kairi ta dubi Ruki cike da sanyin jiki take faɗin, "Matsalata da ke Rukayya, kina da saurin tsarguwa. Ga ki kuma da neman takalan magana. Ni san ba inda na dosa da magana ta kenan ba. Amma in yayi miki zafi ki yi haƙuri ƙawata, kin ji?" "Na yi Kairi, ya kuma wuce. Kin gani ban fa karya ba na fito gida. Chips nake jin ci, na san kuma zan samu a nan, shi yasa ina tashi kawai wanka na yo na fito. Ni da gida sai mun miƙa ki Abuja, don haka ga akwatina nan a masa wajen zama." Ruki ta ƙare maganan tana nuna ma Kairi ƙaton trolley da ta shaƙo da kayanta. Kairi ta saki murmushi tana faɗin, "Gaskiya kar ki damu ƙawata, bari in saka kaya yanzu in shiga kicin in soya miki. Ni ma kaina ban karya ba. Ni ma sauri nake in zagaya wajen mai gyara, tana can tana jira na, yau za a fara. Ga Nabila da Najuwa duk yau za su iso su ma. Ita ma Hanna yau za su zo Zaria. Ya dai tabbata sai an raba ni da su inna an kai ni gidan miji. O wayyo ni Kairi, ni har yau gani nake fa kaman wasa wallahi." Bayan sun gama ci ne suka zagaya inda za a yi mawa Kairi gyaran. Matan na da yawan barkwanci, ta yadda duk miskilancinka za ka yi saurin sabo da ita. Nan fa aka fara gyaran, duk abin da aka ɗauko sai Ruki ta tambayi amfaninsa. Wani Hajjagana ta bata amsa, wani kuma ta yi biris da ita don ta fara lura Rukin akwai rawar kai. Sannan daga yadda take bin Kairin da kallo, duk mai hankali zai yi saurin ɗago akwai wani abu a ƙasan zuciyarta game da Kairin. Shi yasa lokacin da za ta fara murzawa fatan Kairin wani abu haɗi na musamman, sai Hajjaganan ta ja ta bedroom ɗin da ke cikin ɗakin ta maido ƙofan ta rufe. Tana sanarwa Ruki da cewa haka ƙa'idan aikin yake, ba a yi akan idanun mutane, shi yasa ita ba a ɗauko ta ba tare da an keɓe mata keɓantaccen wurin da za ta sakata ta wala ba, da ita da amaryan da za ta yi wa gyaran. Ta yadda babu masu saka musu ido bare a fitine ta da tarin tambayoyi. Ganin abin na Hajjagana da gaske yake ya sa Ruki tashi tsam ta bar shashin ta koma cikin gida. Ɗakin Rukin ta shiga ta yi ɗaiɗai bisa bed tana faman amsa na samarinta da ta haɗu da wasu a Facebook, wasu kuma Instagram. Wayoyin Kairiya da ta bar su a hannunta ne iPhone 11 Pro Max ta shiga ringing. Rukayya ta yi saurin tashi tana ware idanunta akan screen ɗin wayan don ganin waye mai kiran. Sunan Hannata kamar yadda Kairi ta yi saving ɗin shi ta gani, sai ta ja ƙaramin tsaki tana ɗaga wayan haɗi da saka wayan a speaker. Muryar Hanna ya daki kunnuwanta lokacin da take faɗin, "Amaryan yayan MB, ga mu mun iso fa. Morning train muka biyo, nan da anjima kaɗan ina tafe, Haruna zai kawo ni. Angonki ya ce in sanar da ke he miss you so very much." Allah sarki, ba ita bace, Ruki ce best friend ɗinta. Rukayya ta yi maganan cike da yatsuna, kai ka ce Hannan na gabanta ne. Hanna ta ɓangarenta ta furta, "Eyya, ita cutin tana ina? Oh, tana gurin Hajja Gana ne? Please in ba damuwa a kai mata wayan." Ina ruwan Hajiya Gana? Ok, bari a kai mata to. Knocking ɗin da suka riƙe ciki ta yi. Hajja Gana ta zo ta buɗe tana kare bakin ƙofar shigan take faɗin, Ya dai Ruka? Wayanta na kawo, ana son magana da ita. Cewar Ruki tana makawa Hajja Gana harara da gefen ido. Hajja Gana ta amsa wayan daidai lokacin da wani kiran na Hanna ya sake shigowa wayan Kairin. Sai kawai ta koma ciki tana mai da ƙofan ta kulle. Ruki ta ja tsaki tana baro shashin baki ɗaya. Ta fito compound ɗin gidan kenan. Wata farar Highlander ta shigo gate ɗin gidan. Sai ta ja ta tsaya tana son ganin waɗanda za su fito daga cikin mota. Nabi ce aka kawo ita kaɗai, su Anti Karimatu sai ana saura one week za su iso. Ganin Nabila ce ta fito daga mota ya sa Ruki saurin nufanta tana welcoming ɗinta cike da fara'a. Hakan ya sa Nabi sakin fuska kaɗan tana amsa Rukin suka jero zuwa cikin gidan. Haka suka zauna bayan ta sanar da Nabi cewa Kairiya tana can gurin gyara kuma Hajja Gana ba ta so ana shiga. Nabi bata wani damu ba, ta ɗauki wayanta ta ci gaba da dannawa. Suna nan zaune wayanta ya yi ƙara daga sahibin nata yana sanar mata gashi nan bisa hanya zai zo ɗaukanta za su fita. Lokacin da Siyaf ya iso suka fice da Ruƙayya, sai Nabi ta tashi ta nufi baya side ɗin da su Kairi suke. Ana turara gashinta da wani haɗaɗɗen turare. Hayaƙin na ratsa gashin kamar yadda ruwan turaren da ake zubawa a gashin ke sake daɗa ba da wani fitinannen ƙamshi. Ita dai Nabi 'yar kallo kawai ta zama tana ganin yadda ake gyara ɗan gaske. Dukkanin kwanakin da suka biyo baya, shirye-shiryen shagalin biki ake a kowane ɓangarorin biyu. Ana saura kwana 10 aka kawo lefen akwatuna 16 reras. Kaya ne na gani a bada labari, wanda ba zan iya misalta wa mai karatu irin tsaruwa da yawan kayan ba, sai dai na bar ku da ƙiyastawa da kanku. A ranar ne su Anti Karimatu da matan Baba Mu'azu da Anti Hasiya suka amshi kayan a gidan Malam. A ranar da yamma su Anti Asiya da Nazifa suka iso Z-Town ɗin. Duk wanda ya yi wa amarya Kairi kallo ɗaya zai san ta sha gyara ba na wasa ba. Hanna, ga su Yaya MB nan a waje, please je ki shigo da su daga ciki. Ki amsa key ɗin ɗakin Yaya Ahmad ki sauke su ciki. Nabi, a kai musu abin da ya dace, akwai snacks da kuka yi jiya ai ko? Kairi yake wannan magana lokacin da take ƙoƙarin shiga bathroom don ɗauraye jikinta da ruwan turaren wanka da Hajja Gana ta haɗa cikin tube. Duk yadda ta motsa wani ƙamshi ke fita. Hanna ta dubo Kairin tana faɗin, "A'a cutie, ki rufa min asiri da ya MB, zura hijab har ƙasa ki je ki shigo da su, in ya so sai ki ɗauki excuse ki dawo ki yi wankan ki cancaɗa masa kwalliya ki koma. Ko ba haka ba, friends?" Ta yi maganar cike da barkwanci tana duban su Nabi da su Ruki da suka yi ɗaiɗai bisa bed ɗin da ke ɓangaren da aka sauke Hajja Ganan. Suka saki dariya baki ɗaya suna faɗin, "Gaskiya kam ke dace ki fita da kanki ki shigo da su." Kafin Kairi ta yi magana wayanta da ke hannun Hanna ya sake ɗaukar ringing. Hanna ta saki murmushi tana faɗin, "Kin ga shi ne ke sake kira, cutie." Kairiya ta amsa wayan tana kaiwa kunne, tuni Hanna ta yi receiving. Cike da nake murya take faɗin, "Ya MB, ku shigo daga compound ɗin, ga Hanna za ta fito, wanka zan shiga yanzu. In na fito sai in same ka, please." Ban ji me ya faɗi ba a nashi ɓangaren, na dai gani Kairi ta turo baki tana faɗin, "Shikenan, ga ni nan to." Ta miƙa wa Hanna wayan tana faɗin, "Wallahi yayanki ya fiye rigima da takura mutane. Ruki, miƙo min rigan can da hijab in je in dawo. Don Allah Nabi, a kai musu abin motsa baki da lemu." "An gama, sarauniyar ya Muhriz," cewar Nabila. Ta amsa kayan ta shige bathroom ta saka rigan, ta zura hijab ɗin da ya saukan mata har ƙasa. Rigan irin mai roban nan ne ya bi jikinta sosai. Hakan ya sa duk yadda ta motsa sai jikinta ya motsa, duk da cewa hijab ne a jikinta. Bai hana ganin yadda albarkatun jikinta ke motsawa ba. Ta sake cika ta yi fam saboda yadda take ɗarkan sinadarai na gyara 'yan gaske. Najuwa ce ta dube ta lokacin da ta fito za ta gitta su ta wuce tana faɗin, "Kai amarya, wato ko me kika raɓa a jikinki haska shi kike yi. Wani mugun kyau kike yi, kin ga yadda hijab ɗin nan ya miki kyau kuwa? Gaskiya idan nawa auren ya zo, dole ma matan nan za a nemo ta gyara ni tab. Ai ba zan taɓa gane wani gyara in ba irin wannan ba." Dariya aka sake ɗauka, ta fice ta bar su suna fama mata sharhi. Tana fita compound ɗin gidan ta hango motar Muhriz Bukar Abba, sai ta nufi wajen tana takunta mai cike da natsuwa. Tunda ta doso su ya yi saurin ɓalla murfin motan ya fito ya tare ta. Tun bata ƙarasa wajen motan ba, sabida yadda ya hango tana taku jikinta na motsawa, ya ji wani uban kishi ya tokare zuciyansa. "Wife, wani irin kaya ne kika sa da suke bayyana jiki har su kasa ɓoye komi, duk da hijab ne a jikinki? Kuma kika fito a hakan bayan kin san ba ni kaɗai ba ne?" Ya yi maganan yana riƙo hannunta Da hancinsa ya shaƙo masa wani daddaɗan ƙamshi da ke fita a jikinta. Wani irin mugun kyau ya ga ta sake yi a idanunsa, gaba ɗaya kamar wacce aka ninka wa kyawu. Haka ta koma a idonsa. Isowan su Din Kaita inda suke tsaye ya sa Kairi ɗaga ido ta dube su tana musu sannu da zuwa. Sudais Alƙali da ya kafe ta da mayun idanunsa ya amsa gaisuwan cike da fara'a. MB Bukar Abba ya dubi Din Kaita yana faɗin, "Oya, ku yi gaba, ga mu nan zuwa. Baby, ina za su nufa?" Kairi ta yi musu nuni da hanyar da zai kai su wajen ɗakunan su Yaya Ahmad. Suka yi gaba suna faman mita akan kishin MB ɗin yayi yawa. Shi dai Sudais gaba ɗaya ya gama jin cewa Muhriz ya fi su sa'a da ya samu wannan haɗaɗɗiyar babe ɗin a matsayin abokiyar rayuwarsa. Dama akwai haɗaɗɗun mata a Zaria kamar haka? Guy, ka yi a hankali. Kada ya jiyo ka ya fara masifa, ka san ko kallonta ka cika yi yanzu yanzu za ku haura sama da shi. Ya mato a kanta over ina faɗa ma. Amma ban ga laifinsa ba, don ni kaina da ni na same ta wallahi sai yadda ta yi da ni. Babe ɗin akwai manyan kaya a wajenta sosai. Suka sake sakin dariya daidai lokacin da suka iso bakin ƙofar shiga ɗakuna. Fitowar Nabi da Najuwa ne ya sa su duban kyawawan 'yan matan. Nabila ce ta nuna musu ɗakin da za su shiga tana faɗin, "Welcome, sannunku da zuwa. Bismillah, ku shiga daga ciki. Thank you, beauty." Cewan Sudais yana bin Nabi da wani kallon ƙurilla. Shi ko Din Kaita hankalinsa na kan Najuwa da ta ɗauke kai saboda yadda yake binta da mayen kallo, ta haɗe fuska sosai. Din Kaita ya saki murmushi yana pointing Najuwa da yatsansa yana faɗin, "Babe, wannan haɗa fuska haka? Baki san idan kin saki fuska kin fi yin kyau ba?" Suka saki dariya daidai lokacin da suka yi suka iso wajen. Hannunta cikin na MB Bukar Abba da gaba ɗaya ƙamshinta ya gama susuta shi, ya haifar mai da wani kasala da shauƙi a cikin zuciya. Su Din Kaita suka ɗan ci abin da su Nabi suka aje, suka sha lemu, sai MB Bukar Abba ya dube su yana faɗin, "Oya guys, ku ɗan bamu waje, zan yi magana da wife. Ku koma mota, yanzu zan fito mu wuce." Sudais Alƙali ne ya aika masa harara yana faɗin, "Shegen sama, ka ce dai kawai za ka taɓa love da amaryanmu, mu baka waje. Mu je kuma idan ya ɓata mana lokaci wucewa za mu yi mu bar sa. Eh, na dai ji, ku je please, iyayen saka ido." Janyo Kairi ya yi jikinsa yana faɗin, "Wife, I miss you. Taho na ji, daga ina kika samo wannan sirrin ƙamshin mai tada shauƙi? Duk gyaran jikin ne haka? Gaskiya Allah ya biya momi na. Bari in ga kayana, su ma suna amsan gyaran ko kuwa?" Ya ƙare magana yana ƙoƙarin cire hijab ɗin da Kairiya ta ci kwikwiye a jikinta. Da yake ya fita sanin kan tsiya, waje ɗaya kawai ya kai hannunsa a jikinta, ta yi saurin sakar masa hijab ɗin, ya cire baki ɗaya yana cilli da shi a tsakar ɗakin. Bai jira komai ba, ya kai face ɗinsa bisa ƙirjinta, wani fitinannen ƙamshi ya bugi hancinsa. Ya sauke wani zazzafan ajiyan zuciya. Yana mai zura hannunsa duka biyu cikin rigan ya fara wasa da abin da ya tsokala idanunsa. Kairiya ta buɗe baki za ta sakar masa kuka, ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Yadda yake aika mata da wasu saƙonninsa masu zafi yana bala'in ratsa zuciya da gangan jikinta. Take jikinta ya ɗauki wani irin rawa lokacin da ya kai hannunsa wani waje wanda ba ta yi taɓa tunani ba. Ta saki kuka tana faɗin, "Wayyo ya MB, don Allah ka yi haƙuri. Jira na ake yi, ana min abu ne fa na fito." Ba wanka za ki yi ba kika ce baby? Kawai ki bar ni na ɗan samu natsuwa, sai ki yi wankan mai sosai please. Yadda ya maganan cikin wani irin dasasshen sauti ya sa Kairi ɗaga kai ta dube sa. Tana kallon cikin idanunsa da kalansu ya sauya, ta yi saurin ɗauke kanta tana ture hannunsa daga inda yake neman susuta natsuwanta. Sallaman da aka doka daga bakin ƙofar shigowa ɗakin ne ya sa Kairi saurin ƙwace jikinta daga nasa. Idanunta sun waro waje cike da kunyar yadda ya zame mata wuyan rigan. Kafin ma ta kai ga gama gyara wuyan rigan, Ruki har ta shigo tana sauke idanunta akan Kairiya da Muhriz, wanda tuni ya tamke fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Haushi da tsanar Rukin ya sake kama zuciyarsa da ta katse masa jin daɗin da ya faro. Kairi kanta ta ji haushin yadda Ruki ta shigo ba tare da an mata izini ba. Da ƙyar Muhriz ya motsa baki ya amsa gaisuwan da Ruki ke masa. Daga haka ya maida dubansa kan wayansa da ake kira. Ya miƙe yana duban Kairi yana faɗin, "Wife, zan wuce, an jima da dare zan dawo. Bye." Ya fice ba tare da ya sake duban inda Ruki ke tsaye tana bin sa da wani narkakken kallo ba. Ta maida dubanta kan Kairi da ta haɗa fuska kafin aman muryan Kairin ya shiga kunnuwanta tana faɗin, "Haba Ruƙayya, bai dace ki shigo ba tare da kin jira izini ba, hakan bai yi ba sam gaskiya." Allah baki haƙuri Kairi, na katse muku jin daɗi. Hajjagana ce ta ce a yi kiranki. Dama ta ga kin jima baki dawo ba. Ok, to mu je.
Cewan Kairi a taƙaice. Ranar Thursday aka fara program kamar yadda aka tsara. Kamu aka fara yi wanda aka kashe kuɗi wajen yin haɗaɗɗen decoration. Amarya ta yi kyau iya kyau. Zina Bukar Abba na ɗaya daga cikin waɗanda kyawun amaryan ya firgita natsuwanta, ta shiga wani hali na tsananin kishi da tashin hankalin da ba zai misaltu ba. Don ta gama da sarewa cewa matuƙar Yaya Muhriz na tare da wannan halittan, ba zai taɓa santa ba har duniya ta tashi. Washe gari aka gudanar da bridal shower a Ras Eve, ya yi kyau sosai. ‘Yan mata an sha bidiri ba kaɗan ba, amarya Kairiya faɗin irin kyawun da ta yi a wannan event ɓata lokaci ne. Saturday morning, ƙarfe 10:12, Ummul Kairi ce durƙushe gaban Malam da Inna da sauran iyayenta kewaye da ita a falon Malam ɗin. Faɗa suke ta mata da nasiha, tana ta kuka mai ban tausayi. Ita dai Inna ta kasa magana sai kuka, kamar yadda ita ma Anty Asiya ta kasa cewa komai tana share hawaye. Daga ƙarshe dai Malam ya kai dubansa ga Mama Ladidi yana faɗin, idan kun isa can anguwan, don Allah ku kai ma Liman ita ya mata nasiha kafin ku wuce gidan Alhaji Bashar ɗin da ita. Manyan motoci guda biyar ne fake a ƙofar gidan su Kairi, wanda suka zo ɗaukan amarya zuwa gidan Alhaji Bashar Bukar Abba don gudanar da waliman da Momi ta shirya na tarban amarya. Baya ga waɗannan motocin na alfarma guda biyar, akwai wata doguwar mota guda ɗaya da za ta kwashe sauran mutanen da ke da buƙatar halartar waliman. Rukayya da Sinabi ne suka kame a gaba a ɗaya daga cikin mota biyar ɗin nan, sun kuma riga amarya yin gaba da akwatunan kayansu don daga gidan Dadi za su wuce Abuja. Sun isa Abuja da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, direct aka wuce da amarya rantsatsen tamfatsetsen gidanta sabo dal da ke Asokoro. Ba su da nisa sosai tsakanin street ɗinsu da na su Momi. Tunda aka shiga haraban compound ɗin gidan, gaba ɗaya wutan da ke kan Rukayya ya ƙarasa ɗaukewa ɗif. Ta saki baki da ido tana ƙarewa sarautan Allah kallo. Kai, abin dai ba a magana. Lokacin da suka shiga ko ainihin cikin gidan, sai kallo ya dawo sabo. Masu yaba tsaruwan gida na yi, ‘yan hassada kuma duk suka cika suka yi fam, wasu ma faɗi suke gidan ya yi wa Kairi girma, sai ka ce na mata biyu. Ita dai Ruki da su Maryam Waziri kallon ko'ina suke suna jinjina haɗuwa da tsaruwansa. Dole a kira gidan da aljannan duniya, don tsayawa misalta tsaruwansa ma ɓata lokaci ne. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima? To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.